Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku ya ce wani malamin Wahabiya Salafiya Izala ya fita daga tafiyar ita Izalar, ya fita fit daga Izala ya koma ɗariƙa, inda malamin ya bayyana dalilansa da ya sa ya bar Izala ya koma ɗariƙa. Sannan kuma shehin malamin ya yi cikakken bayani akan yacce kuma aka samu wasu daga cikin 'yan Wahabiya Salafiya Izala suka dinga ƙoƙarin kai shi wuta tare da ƙoƙarin kafirta shi da gaya masa baƙaƙen maganganu saboda ya fita daga Izala. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce shi wannan malami ya fita daga Izala ya koma ɗariƙa. Ai sauraro da kallo lafiya.
Shiga Izala fa ba wani abu ba ne. Dan ni har ga Allah na yi Izala kuma na batta, kuma ina da hujjan dalilin da yasa na bar Izala. Kaga na farko, 'yan Izala su suka ce wai iyayen Annabi suna wuta. 'Yan Izala su suka ce siyasa ta fi sallah. 'Yan Izala su suka ce jefa ƙuri'a ta fi aikin haji. 'Yan Izala su suka ce annabi mutum ne kaman kowa. Wayannan dalilai kwakwaran nan su yasa na bar Izala. Kuma har ga Allah, idan saboda Allah za ka yi wannan addinin ba saboda kuɗi ba, to wallahi ba za ka yi Izala ba. Har in dai dan saboda Allah za ka yi addini. Wallahi summa tallahi. Tunda na san wannan ayan nan da take cewa ya ayyuhal lazina amanu jitanibu kasiran minaz zanni inna ba'da zanni ismu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da an yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan faqaritum wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Tun daga nan na san cewa Izala sharri ne, ba komai ne yake cikinsa ba. Dan saboda na bar Izala, kaga wani wawa abin da ya rubuta mun a sama. Wai saboda na bar Izala shine yake ce min wai wani na wai ni ba ka da rabon shiga aljanna ne dan shegiya. Wai ni ban da rabon shiga aljanna ne yasa na bar Izala. Wani wawa kuma ya ce min wai ni na koma bautan Shehu. To tunda ba bautan ubanka na koma ba, kaga abin ya zo min da sauƙi ai. Da gwanda in yi rayuwa da mutanen da suka ce wai iyayen Annabi suna wuta. Mutanen da suka ce siyasa ya fi sallah. Mutanen da suka ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji. Mutanen da suka ce Annabi mutum ne kaman kowa. Wallahi da gwanda in yi rayuwa da su gwanda na bauta wa Shehu. Kuma kai da kake ce ban da rabon shiga aljanna ne sa na bar Izala. Uwa ka ce ko ubanka ne yake da Izala? Saboda masu ire-iren halin ku yan Izala, yasa Allah ya saukar da wannan ayar da take cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah yake cewa ya ku wa'anda kuka yi imani, kada wa'insu mutane su dinga izgili ga wa'insu mutane, mai yiwa wa'annan mutanen sun fi su. Kada wa'insu mata su dinga izgili ga wa'insu mata, mai yiwa wa'annan matan sun fi su. Allah ya ce kada ku aibata junanku, kada ku dinga kiran junayenku da suna na lakabobi marasa kyau, in ji Allah. Allah ya ce bi isa sumul fusuqu badal iman. Allah da kanshi ya ce tir da suna na fasikanci bayan kun yi imani. Ya ce wa man lam yatubu fa ulaika humuz zalimun. Allah ce lallai waɗanda ba su tuba ba to wa'annan mutanen su ne azzalumai, in ji Allah. To kaga halayenku ‘yan Izala yana ire-iren halayenku kenan, daga ku kai mutum wuta sai ku kafirta mutum, ku ce ma mutum wai shi mai bautan Shehu ne. Wanda a kiran sallah fa babu inda wani ɗan ɗariƙa ya taɓa kiran sunan wani shehun ya zo kiran sallah. Babu wani inda wani ɗan ɗariƙa ya zo ya kira sunan wani shehun ya zo ta da iƙama. Amma me yasa ‘yan Izala muke yawaita kafirta mutane, muke ta yawaita izgili ga mutane? Wanda Allah ce duk wanda ya yi imani ba za ka same shi da irin wa'annan halayya ba, na aibata mutane, na izgili ga mutane. Kana jefa mutum wuta, kaman wutan na uwaka ne ko na ubanka ne ban sani ba.
Allah ya sa mu dace. Ku da ba ku gane ba kuke yin izalan, Allah ya sa ku gane ku barta, kamar da ni ma na barta.
To ‘yan uwa, an ji yacca wannan malami na Izala, ko in ce tsohon malamin Izala ya fita daga Izala ya koma ɗariƙa. Sannan an ji yacca shi wannan malami ya fito ya bayyana wa duniya dalilansa da ya sa ya bar Izala, yake ganin kai shi bai ga ta zama a cikin Izala ba, wanda ya fita ya koma ɗariƙa. An ji yacce ya kawo yacce ya bayyana dalilansa na cewa lallai 'yan Izala suna kan aƙidar cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba. Sannan da sauran dai maganganu duk da aka ji shi wannan malami ya faɗa. Sannan kuma an ji yacca shi wannan malami ya kawo yacca wasu daga cikin 'yan Izala suka fito suna nuna masa cewa ai rabon ba shi da rabon shiga aljanna ne, shi yasa ya koma ɗariƙa. Sannan kuma an ji ya ce ya yi ƙarin bayani akan shi ma wani ɗan Izala wasu maganganu da ya faɗa da sauran dai bayanai duk da aka ji shi wannan malami ya faɗa. Shine fatan mu dai a nan, mu dai Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A nan ni dai abin da nake gani, bai kamata don mutum ko ya bar Izala ya koma ɗariƙa ko wani abu ba, a tsaya a samu wasu suna ta zage-zage akan haka. A rabu da shi, a rabu da mutum, tunda kullum mutum addu'a yake Allah ya nuna masa gaskiya kuma ya bashi ikon binta. To a rabu da mutum ko inda gaskiya take, a bar mutum kawai a ci gaba da addu'a, kuma a nemi haɗin kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Duk inda ma mutum yake neman dai dace ake da rahamar Ubangiji. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa ƙarshen mu ya kyau, kuma Allah ya sa muna kan hanyar daidai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. A tsaya ana ta zage-zage duk ba wannan ba shi ba ne ba. Kowa lalibe yake cikin duhu, kuma ba wanda ya san yaya ƙarshensa zai kasance, balle ka tsaya wai kana zagin wani wanda ko kafiri ma ko wanda ba musulmi ba ne ba ma, ba addini bai ba da dama wai ka dinga zagin sa ba, saboda baya cikin musulunci, baya addinin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana irin wannan. Saboda haka ni na gani wannan zage-zage da wa'annan 'yan Izala suka dinga masa saboda ya bar Izala ya dawo ɗariƙa, duk wannan ba daidai ba ne ba, bai kamata ba. Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmi, kuma Allah ya ci gaba da nuna mana hanya ta gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.